Idan kana son ka samu cikakkiyar fahimta na maudu'in da za mu tattauna yanzu, ka kalli bidiyon da muka yi na baya akan ilimin chemistry. To, yau za mu ci gaba da bayanin J.J. Thomson ɗin nan akan yadda ya samu plum pudding model na atom. Da a wancan bidiyon na baya mun tsaya inda aka ce ya haska, wannan hasken ya fito ya bi ta wannan ramin da ya anode, da ya zo nan, tunda ya sa positive plate da negative plate, sai negative ɗin ya dinga kore shi, positive ya dinga jan shi a jiki. Sannan dama ya fenti nan da phosphor, da ya zo da ya taɓa phosphor ɗin, sai wurin ya yi walƙiya. So sai ya ci gaba da gwaje-gwajensa, yanda har ya sa ma gwaje-gwaje na amfani da magnetic energy. So da aka zo sai ya tabbatar da kai, wannan fa abin da muke gani, cathode rays ɗin nan, bacin cajin da suke da shi, negative charge, kai suna ma fa da nauyi ma, suna da mass kuma. To, duk wani abu da yake da mass yake occupying space, dole matter ne. Kuma a baya sun zo sun ce matter, atom is the smallest indivisible particle na matter. Wannan kenan dole yana da caji fiye da atom, sannan kuma yana da nauyi ƙasa da atom, kenan shi ma matter ne. To kenan haka ne, atom ba shine mafi ƙarancin abubuwan da ba za a iya gididdibawa ba a cikin matter. To hakan za ta iya kasancewa ko ba ta iya kasancewa ba? To za mu ƙarasa a lecture mu ta gaba. Idan kana son kalli bidiyon mu wanda ya danganci ilimin chemistry, za ka iya zuwa shafin yanar gizo-gizon mu na kai tsaye na drkamalmb.com. Na gode.